Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Waɗansu mutanen sun fara sawa Sarki Ali Nuhu jarumin Kannywood albarka a dangane da abin da yi a kan wannan mawaƙi, wato Davido ɗan kudu, wanda mawaƙin na sani ka sani ya sha cece kuce a dangane da al'ummar musulmi waɗanda suke ƙasar Najeriya, duba da yanayin yadda ya yi wani abu wanda yake cin addinin musulunci ne da kuma ibadar da take cikin addinin musuluncin, ma'ana je sallah. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ɓata wa mutane rai, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa a shi kansa wannan mawaƙi babban artist ne a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ya amfani da damarsa wajen ganin cewa ya yaɗa wa mutane da awar ƙin musulunci ta inda ya fara da wani yanayi wanda ya saki a concept ɗin bidiyonsa. Lallai babu shakka wannan bidiyo ya yi matuƙar jawo cece kuce haɗe da hatsaniya, sai dai yanzu kuma da ake bincike akan takamaimai ma waƙar ta waye, sai aka gano ai ba ma ta Davido ɗin ba ce. Kawai dai shi Davido ɗin ya sa wannan waƙa a shafinsa na Instagram, wanda mutane da dama suka ga wannan waƙa kuma suka yi Allah wadai, wanda tsanar Davido ta ɗarsa a zuciyar al'ummar musulmi duba da abin da ya aikatawa sallah. Lallai babu shakka wannan abin dukkanin wanda aka yi wa hakika dole ne ransa ya ɓaci. Daga gefe-gefe mutanen da suka fara Allah wadai, nan take aka hango Sarki Ali Nuhu ya yi wani rubutu wanda aka ga ya yi cancel ɗin hoton Davido, haɗe da nuna wa al'ummar musulmi kan cewa su farga su daina yin dukkanin wanda baya yin addinin su. Kishin addini shine sama da komai a rayuwa. Dama addinin shi ya rage ma, addini shi kaɗai ne wanda idan dai har ka riƙe shi, musamman addinin Islama wanda yake da haske, hakika zaka ci gaba kuma zaka samu ci gaba a rayuwarka. Kafin da mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan da jin me yake faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san mu ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Kuma a ina ne gizo yake sakar akan wannan lamari da yake faruwa? Tun bayan da mutane suka fara kalubalantar wannan mawaƙi Davido, tun lokacin ne mutane suka fara dakatar da mutane akan kalubalantar mawaƙin. Sai dai ko kaɗan mutane waɗanda suke ganin cewa yana da kyau a ga an tsaya an yi tunani, an dogon tunani wajen gano gaskiya al'amari a dangane da yanayin yadda suka fara tunani, haɗe da duba da cewa ai shi kansa Davido ɗin waƙar ba tasa bace, shi ma ɗorawa yayi. To amma kuma muna ganin cewa mai yin laifi idan dai har wani ya zama kwatankwacin silar yaɗa laifin, za mu iya cewa shi ma yana daga ɗaya daga cikin waɗanda suka yi laifin kenan. Wanda kuma daga bisani da mutane suka fara gano su duka masu laifin ne, da wanda ya yi wannan waƙa bidiyon da kuma wanda ya ɗora a shafin nasa, gabaki ɗayansu masu laifi ne, duba da yanayin concept ɗin da aka fitarwa da waƙar, yanayin yadda masu sallah suke sallah, shi kuma mawaƙin yana can saman lasifika, wanda har ta kai ta kawo bayan ida sallar ta suke da wuya sai su ma suka hau carkarawa wajen ganin cewa su ma sun tabbatar da cewa sun bawa addinin nasu gudunmawa kuma sun bawa wannan rawa gudunmawa, wanda kuma addinance addinin musulunci babu wannan ɗabi'a, wanda ƙalubalen da ake yi wa wannan waƙa a ciki waɗanda suke yin sallar suka kuma kama rawar a cikinsu har da akwai waɗanda ma ba su zama musulmi ba, ma'ana dai har da kiristan a ciki, wanda ta kai ta kawo ga har mutane suke ganin cewa ai rainin wayan ya kai da yawa, wanda al'ummar musulmai suka yunkuro suka nuna ba su yadda ba. Daga bisanin nuna hakan Davido ya cire abin da yake a shafin nasa, shi ma babban mawaƙin ya zo ya cire abin da yake a shafin nasa, wanda aka yi cewa ake raɗe raɗi akan cewa ai an kai su Davido ɗin koti wajen ganin cewa ta yankewa Davido ɗin hukunci akan cewa dole sai ya fito ya ba al'ummar musulmai na duniya haƙuri, wanda kuma har muka ga Davido ɗin ya ba al'ummar musulmi haƙuri da kuma sauran waɗanda suka ba da gudunmawa wajen yaɗa bidiyon. Lalle babu shakka Sarki Ali Nuhu ma yana ɗaya daga cikin waɗanda ya nuna cewa baya tare da wannan al'amari da Davido ɗin ya aikata, wanda hakan ya faranta wa al'ummar musulmi da dama, duba da yanayin yadda aka hango shi yana da kishin addinin musuluncin. To masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking a dangane da kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen.